Salamu alaikum jama'ar Almasihu. Barkamu da warhaka, maraba da saduwa da ku a cikin wannan lokaci mai albarka na sujadan Lahadi ta sashin Hausa na New Dawn Baptist Church, wato masujadan ba da shaidu. Cikin labarinmu na yau za ku ji cewa yabo ya tabbata ga Ubangiji domin kaunarsa da alherinsa. Yau ne ranar nuna godiya ta ƙarshen watan Agusta. Shin Allah ya yi maka alheri? Kana da shaidu da dalilai farin ciki na musamman? Ko kuwa kana murnar aihuwa a wannan watan Agusta? To, wannan lokaci naku ne, sai mu shirya domin shaidar godiya. A yau da yammanci da ƙarfe 5, za a gudanar da taron zumuncin angoyi. Za a koyar akan muhimmiyar maudu'i mai taki, martanin ikkilisiya ga kaura ba bisa doka ba. Kar ku bar wannan dama ta wuce ku, ku gayyaci dangi, abokai da makwabta. Ranar Laraba mai zuwa da ƙarfe 5 na yamma za a gudanar da haɗaɗɗiyar sujadar tsakiyar mako, wadda maza da mata za su yi binciken littafi mai tsarki da koyarwa mai zurfi daban-daban. Muna ƙarfafa ku da ku gayyaci abokai domin samun cikar fahimta da ƙarfafa bangaskiya. Arise Congress taro ne na matasa ta Nigerian Baptist Convention, taro ne na ƙasa baki ɗaya. Zai gudana daga Laraba 3 zuwa Asabar 6 ga watan Satumba. Taron zai gudana a Baptist International Convention Center, Lufawakpe, Lagos Ibadan Expressway, Ogun State. Motar Ikkilisiya za ta bar harabar nan da ƙarfe 1 daidai. Banda leti, duk wanda ya yi rajista zai tura receipt ga shugaban matasa na ikkilisiyan nan mai suna Usa Kudawe. Fitacciyar mawaken gospel, sarkin wakan gospel music, na gayyatar jama'ar ikkilisiya zuwa kaddamar da sabon bidiyon album na biyu mai take "Ba zai gagara ba in Allah na tare da kai." Za a gudanar da taron ne a ranar Lahadi mai zuwa da ƙarfe 12 na rana cikin ikkilisiyar nan. Ku shirya domin nuna goyon baya da godiya. Zama almajiri na nufin koyi hanyoyin Yesu Almasihu ne, yin hidima ta baiwa da Allah ya ba mu, da kuma rayuwa cikin biyayya ga muryarsa kullum. Makarantar almajirci za ta fara ne a watan Satumba mai zuwa, inda za a gudanar da azuzuwa uku masu amfani a kowace rana Litinin daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Bi Ubangiji, gina tushe mai ƙarfi cikin koyarwar almajirci, yi wa Ubangiji hidima, gano farin cikin yin aiki a hidimar Allah, korewa da Allah, haɓaka kusanci da Allah da daidaita rayuwarka da nufinsa. Rajista na da matuƙar muhimmanci, don haka a tabbata kun yi amfani da hanyar Google Link da ke kan allo ko wadda aka tura a Church Lounge. Kada ka takaita ibadarka da zuwa sujadan Lahadi kaɗai. Wannan shekara hidima ta samaniya ce. Akwai kungiyoyi da zumuntoci da ke ba wa membobi damar ba da gudumawarsu cikin hidima bayan sujada. Za ka iya ziyartar teburin OSHA domin cikakken bayani. Da wannan ne nake kawo ƙarshen shirinmu na yau. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu don samun sahihan bayanai daga ƙarfin darussa. Sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, YouTube, Facebook, Instagram da TikTok a NDBC VI Hausa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, like, share da comment. Mun gode da kasancewa tare da mu. Ne ne naku mai suna Ishaku Yohana nake ce mana mu kammala sujada lafiya.